Nasiha ta gare ku, nasiha ta ga hukumar mu shine a riƙe mana darajarsu, a kiyaye mana alfarmarsu, a riƙe mana darajarsu. Duk abin da za a yi mana na ci gaba da gina ƙasa da bunƙasa al'umma, muna maraba da shi, amma mun fi maraba da a kiyaye mana martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da waliyai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kiyaye wannan shine ne tabbatar da albarkar da Allah ya ba ƙasar ta zauna. Idan ba a kiyaye martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, in ba a kiyaye martaban sahabbai ba, in ba a kiyaye martaban waliyai ba, to idan ƙasar mu ta ginu, in ta ginu, in ta kai Dubai ko ta wuce Dubai, to albarka ba za ta je ko ina ba in ba a kiyaye mutuncin manzon Allah da sahabbai da waliyai ba. Saboda su ne Allah yake ganin girman su, yake ganin darajar su. Kai, in gaya muku, albarkacin su ma Allah yake saukar da ruwan sama. Duk wani arziki idan ba manzon Allah alaihi salatu wasalam a cikin sa, ba sahabbai, ba waliyai, to wannan ba arziki ba ne. Saboda haka a kiyaye wannan martabarsu, a kiyaye wannan alfarmarsu, shine zaman lafiyar ƙasar, shine ci gaban ƙasar, shine arzikin ƙasar, shine wadatar al'umma, shine tabbatar da haɗin kan ƙasa da kuma gabanta.